Mutane yanzu gaggawarsu ta yi yawa.
Gaskiya ne.
Yanzu mutane sun yi kamar sun kusa da an yanko shinkafa, kafin a dafa masu suke su cinye. Yau ɗin nan inda muke a haɗe, ba za ka rantse da Allah ka ce duka kowa ra'ayin nan da gaske yake ba. Wasu, musamman 'yan siyasa, sukan shigo ne domin su samu mafakar samun mukami.
Gaskiya ne.
Suna samu, za ka ji sun keta ihu har ma da ashariya cewar su sun kawo wani matsayi wanda yake za su ja da wannan layi. Burinmu shine ya kasance mutane sun samu ɗaukaka. Muna ta ƙoƙari, muna addu'a Allah ya sa duk wata ɗaukaka da za ta samu wani kasance muna da hannu a ciki. Wannan hannu shine ribanmu, shine ya sa jama'a suke ta mana addu'a, shine ya sa duk wani yanayi da mutane suka ga mun shiga, ko na daɗi ko na rashin daɗi, za ga mutane suna ta tururuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu sai an kai wani lokacin ma sai dai mun rufe gida mun ce da Allah, saboda hali na ɗan adam, a je a ɗan huta, a ɗan samu nutsuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Tunda aka so mu wannan gargada, haka ake ta fama. Mutane ɗarurruka ɗarurruka suna ta tahowa. Ka sani duk wanda ya zo wannan gida, to mafiya yawan yawa sun shigo motoci, wanda suka zo daga nesa ma, wani ma jirgin sama ya shigo.
Gaskiya.
Kuma kowa ya san me tafiya a Najeriya. Ko daga nan zuwa Kantin Kwari mutum ya tuƙo motarsa ya zo, ya bar harkar kasuwancinsa, to mutum ya ba da gudunmawa mai yawan gaske.
Gaskiya.
Kuma ku a matsayinku na jagorori na al'umma, a ce ma wane yana tare da mu, to kaga duk wanda yake kusa da shi, shi ma ya shigo kenan. Ko da haka ku je ku ci gaba da ƙoƙari. Irin ra'ayinmu wuyar sha'ani ne da shi. Wuyar sha'ani na cewa mutane yanzu gaggawarsu ta yi yawa.
Gaskiya ne.
Yanzu mutane sun yi kamar sun kusa da an yanko shinkafa, kafin a dafa masu suke su cinye. Saboda me? Saboda gaggawa. Kuma gaggawa ita ce take ta samu a cikin matsaloli iri-iri, ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya. Amma alhamdulillahi, a jihar Kano ba abin da za mu ce da al'umma sai godiya, saboda mun ga irin mutane waɗanda suka yi ra'ayi irin namu na gwagwarmaya a baya, sun sha wahala, sun sha wahala. Naka iya cewa ba gara mu yanzu za ka iya nunawa cewar mutum ya yi, ya yi kaza, ya yi kaza, amma ko police station bai taɓa zuwa.
Gaskiya.
Za ka ga mutum ya yi kaza, ya yi kaza, za a ce ga waɗansu sun samu wani alheri. To irin waɗannan abubuwa ne wanda suke ba da daɗi. Na tabbata mutane suka yi haƙuri, musamman matasa. Layin nan ina sani ko dai mutane su gaggawar shigo shi a ceci ƙasar nan, ko kuma a faɗa yanayin da ba a so. Saboda wancan layi dama ya shiga matsala, kuma shaidar ta ga ta nan ko'ina. Matsalar ita ce, in ka duba maganar tattalin arziki, ku da kuke kasuwa, an ce ma za a fara haraji.
An fara.
To kowa sai ya kula, kaga nan in abu ya shigo, kuɗi ya shigo, shikenan a yi makalutu a kwashe wannan, a yi makalutu a kwashe can. Duk irin wannan abubuwa da ake makata ana kwasa kuɗin mutane, kaga babban matsala ce. Ba magana ake ta kuna jin bandits ɗin nan, 'yan ta'adda da suke kama mutane, suke kashe mutane, wannan abin takaici ne. Hanyoyinmu, makarantunmu, asibitocinmu, duka ko'ina matsala. Saboda haka nake kira gare ku da ku tsaya a yi abin da ya dace. Mu yi ƙoƙari mu ƙwaci jiharmu, kuma mu jawo hankalin mutane, tunda Kano ba mutan Kano ne suke zaune kawai kamar inda waɗansu jihohi suke ba. Kullum kwanan duniya mutane dubbai ne suke shigowa. Lallai a rinƙa yin wa mutane bayani, kuma a rinƙa yin ƙoƙarin Sa alamomi. Na yi murna da manyanku da ƙanananku duka, gashi nan kowa sa hula. In mutum ya zo ciniki shagonka ya ga ka sa wannan hular, na tabbata in dai ɗan kishin ƙasa ne zai ji daɗi. Wani ma saboda ma hular taka sai ya sayi kayanka.
An yi haka ta fi dubu, jagora.
Domin ko ba komai ya san kai ba mucuci ba ne. Wanda ya sa hular Kwankwasiya, in yana shakka ka kama hanyar Zaria ko Katsina ko Jigawa ko Ɗanbata, ka ce za ka je wani gari ka gani da mutane akan hanya inda za su girmama ka. Kuma duk wannan girmamawar tana da alaƙa da irin mu yadda muke tafiyar da abubuwan mu, na ce mu har da ku, na harkar jagoranci cikin mutunci da sanin ya kamata. To da haka wannan abubuwa suna ba mu daɗi, kuma ku ci gaba da tsayawa da jajircewa. Yau ɗin nan inda muke a haɗe, ba za ka rantse da Allah ka ce duka kowa ra'ayin nan da gaske yake ba. Wasu, musamman 'yan siyasa, sukan shigo ne domin su samu mafakar samun mukami. Suna samu, za ka ji sun keta ihu har ma da ashariya cewar su sun kawo wani matsayi wanda yake za su ja da wannan layi. Cikin wannan ja da wannan layi, Allah ya albarkaci layi. Kuna ganin dai zaɓuɓɓukanmu da muka taso 99 kamar wasa muka ci zaɓe. 2003 hayaniya ta taso, harkar Buhari, harkar shari'a, mutanen mu ma suka zamanto kamar kansu ya juya, ai su sai Buhari, ai su sai masallaci, ai su sai kaza, sai shari'a. Allah ko wani gani yake an yi shari'a ba zai ya za a raba matan aure kyauta, ko a ɗauki wani kantin kwari ya ɗauka ya tafiyarsa kyauta, ba wa biyan wani sadaki ko wani abu.
Allah ya ƙara.
Shekara 4 mutane suka gane abin duka, ashe mutane sun yi amfani da shi ne saboda biyan buƙatar kansu. Ko 2007 sannan aka dakatar da ni ba na ci primary election, Ahmed Garba ya ci zaɓensa.
Gaskiya.
Haɗa da Tudun Wada ba, Tudun Wada ɗan kaɗe. Haka 2011 muka ci zaɓen mu, haka 2015 muka ci zaɓen mu, haka 2019 muka ci zaɓen mu, haka 2023 muka ci zaɓen mu. Kuma fa ƙarfi muke daɗa yi, ba wai baya ake. Matasan da suke tasowa wannan tsarin suke so. Mun zaga 2023, mun zaga cikin garin nan, sai ga mace a bene ko wani abu da ciki ta ɗauko hular ɗan tana riƙewa, tana nuna cikin, tana nuna hular. Ya za ka da wannan tsarin? Ta ina za ka ɓullo?
Gaskiya. Allah ne kada yi.
Duk waɗannan abubuwa ne wanda suke sai mu gode wa Allah, kuma muna son ci gaba da jajircewa saboda ƙalubalen da na tabbata wanda ya taso da waɗanda za su taso. Ni daga ɓangare na dama tun kafin shiga wannan harka na riga na sa wa kaina shock absorber iri-iri. Saboda haka duk wata gargada muna ganin Allah da za mu tsallake ta lafiya. Mun san
Ci gaba da dafa ma, jagora.
Halayen mutane yanzu cin amana ya yi yawa. Ina jin wasu daga cikin ku sun zo jiya ko sun ji a cikin social media, a tsakanin mutane, shugabanni, 'yan kasuwa, waɗansu da yawa suna tunanin wa za su ba amana.
Gaskiya ne.
Wasu a gidansu ma, na haɗu da wani wanda yake cewa da kayansa a gurin ɗansa yake, amma da rigingimun nan suka fara fitowa ya ga alama kamar gaske ne. Yanzu ya ce yana nan ya kusan karɓe kayansa da baki da su zo hannunsa, saboda in ya bar shi a hannunsa, in dai ga yadda abubuwa suke tafiya, to kar wata rana ya waiwaya ya shafa ya ji wayan.
ya gaba
Saboda haka ne nake so ku je ku haɗa kanku a kasuwa, kuma ku yi magana da 'yan uwanku da abokanku da kuke harkar kasuwanci da wanda suke maƙotaka da sauran mutanen da za su saurare ku. Tsaya a jajirce. Mutane da yawa sun so su kawo mana wargi a wannan jiha, musamman rashin tsaron nan. Kun ga da yadda aka yi, Allah ya taimaka da ƙoƙarin gwamnati, musamman a wancan lokaci ba yin harin da ba kawo mana ba garin nan.
Gaskiya ne.
Amma sai da suka buga, suka buga, suka ga cewa duk wanda ya shigo To ba za ka hana mutum ya tsallaka katanga ya je ya ji wa wani ciwo ba a waɗansu guraren, tunda ba za ka sa kyamara da ido ko ina da ina ba. Amma an nuna musu cewar duk wanda ya ta'adin nan sai dai ɗan jinkiri kaɗan, amma duk inda yake za a kama shi, a hukunta shi, a masa abin da ya dace da shi.
Ƙara lafiya.
Wannan ita sa ake zaune lafiya, domin ma kuɗi mutum yake nema, ai an san inda kuɗin suke tun a wancan lokaci. Amma kaga tun suna da sha'awar su zo, suna da appetite, suna so su shigo, har suka gane tsarin Kano tun daga kan harkar gwamnati har kuma 'yan kasuwa waɗanda suke masu kishi. Kuma har yanzu muna kira a gare ku, duk da kuka ga wani motsi mara kyau, ku sanar da hukuma. Kuma da waɗansu abubuwa da suka taso ma wanda kuke neman taimako na inganta harkokin tsaro da shi kansa da tattalin arzikin, to sai a ci gaba. Muna godiya ga wanda suka yi maganganu masu kyau, musamman wanda aka taimaka wajen maganar jari. Shi mutumin kirki shi yake faɗa alheri. Mutumin banza ba zai taɓa zuwa in duk an haɗu ko ka sani ma sai rinka kau da kai, kar ma wai ka ce wai zai baka godiya.
Gaskiya ne.
Za ya je ya gaya maƙocinsa ko ya gaya wani cewar ka taɓa yin wani abu da ya taimake shi ba. Saboda haka muna gode muku ƙwarai wanda kuka samu wannan dama kuka yi jari. Ina nuna alfahari da ku da dukkanin waɗanda suka yi amfani da irin taimako da aka bayar na sana'o'i da harkar ilimi a wannan jiha tamu. Saboda ƙarancin lokaci nake son gode muku, sai wani lokaci kuma.